Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran daga nan Rahma Talabijin, farin cikin al'umma, tare da ni Fatima Yunusa Musa. Gwamnatin tarayya ta ce ta biya kusan naira tiriliyan 7 a matsayin mafi tallafin man fetur a wani yunƙuri na ganin al'ummar ƙasar ba su sayi man da tsada ba. A cewar gwamnatin, namijin ƙoƙarin da ta yi wajen zuba wannan maƙudan kuɗaɗe su ne suka taimaka wajen hana hauhawar farashin man na fetur, ta yadda har ta kai ana siyan man da sauƙi a yanzu. Sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar ta ce ta sanya wannan tallafi ne daga watan Agustan bara zuwa Disambar shekarar nan. Duk da wannan iƙirari na gwamnati, har yanzu wasu sassan ƙasar, musamman a yankin arewaci, na sayen man a farashin kusan naira 1,000 kan duk lita guda. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tun bayan karɓar ragamar jagorancin ƙasar nan ya fara ɗaukar matakin yaƙi da rashawa. Shugaban ya bayyana cewa da hawansu mulki ya tabbatar an bayar da kuɗaɗen gudanarwa da hukumomin ke buƙata domin yin ayyukansu. Tinubu ya ce gwamnatinsa ba ta yi wa hukumomin yaƙi da rashawa katsalandan kan gudanar da harkokinsu ba. Shugaban, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima, ya faɗi hakan ne a taron shekara-shekara da Cibiyar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa a Afirka ta Yamma ta shirya. Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar nan sakamakon mamakon ruwan sama da za a ci gaba da samu kwanakin nan. Hukumar ta ce jihohin da suka haɗa da Kano da Katsina da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa, don haka ne ta yi kira ga mahukuntan jihohin su ɗauki matakan kare al'ummominsu. Tuni dai dama ambaliya ta fara ɓarna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da ta dukiyoyi. Alhaji Bashir Idris Garga, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, ya ce wannan ruwan sama da za a yi na kwana 3 ba ƙaƙƙautawa zai sanya magudanan ruwa da dama ba a cika damuwa da yashe su ba su cike, wanda daga bisani ruwan zai malala har ya je ɓarna. Sannan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta bayyana wa 'yan Najeriya cewa kamfanin man fetur na Najeriya ne ya janyo ƙarancin fetur. Ƙungiyar ta bayyana cewa tana da 'yan kasuwa aƙalla 300,000 da suka mallaki gidajen mai a faɗin ƙasar nan, amma NNPCL ya hana su fetur da za su kai gidajen. Shugaban IPMAN a yankin Ore Shina Amo ya ce duk da kamfanin NNPCL ne kaɗai ke shigo da fetur, an fi shekara 3 ba a ba da isasshen fetur ba. Kan batun ƙaruwar farashin fetur, Mr. Amo ya ce akwai cin hanci da rashawa a ƙasashen, wanda sai an daƙile shi za a rage hauhawar farashin fetur. A ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabin bankwana a babban taron jam'iyyar Democrat da ke gudana a Chicago, inda ya gabatar da jawabi mai sosa zuciya. Biden ya kare matakan da ya ɗauka wa'adin mulkinsa, inda ya ƙara nanata wasu daga cikin ƙudurorinsa. Mr. Biden ya bayyana wa magoya bayan jam'iyyar cewa akwai aiki babba a gabansu na ceto Amurka, sannan ya bayyana Donald Trump a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. Haka kuma ya yaba wa mataimakiyarsa Kamala Harris, wanda yake hanƙoron ganin ta maye gurbinsa a fadar White House. Iya ƙarshen takaitattun labaran kenan da suka samu a daidai wannan lokaci. Fatima Yunusa Musa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Rahma Talabijin, farin cikin al'umma.